أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبص منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya da girmama marasa iyaka su tabbata ga Allah madaukin sarki da ya kamu wannan lokaci mai tarin albarka cikin wannan wata mai tarin albarka, watan Ramadana, a wannan yammaci, a inda kowace rana cikin wannan wata daidai wannan lokaci muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan masallaci na GRA wanda ke nan cikin garin Katsina, mai makwabtaka da gidan dawa, wanda ke bisa kan hanyar WTC Road. Muna roƙon Allah ƙara ma wannan gari namu kariya da jiharmu da arewacin ƙasarmu da ƙasarmu baki ɗaya. Allah ƙara masu kariya da walwala da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Kuma muna ƙara addu'a ga bayan Allah da Allah madaukin sarki ya ɗora masu nauyin tafiyar da jihar nan, wanda suke ta bakin ƙoƙarinsu wajen jawo hankali kan a ci gaba da addu'a, musamman Sarkin Katsina, wanda duk ɗan lokaci ya sa bugo waya ko kuma da kanshi ma bugo ce da Allah dai an san yanayin da ake ciki, a sa ƙasar nan cikin, a sa wannan jiha cikin addu'a a samu zaman lafiya. Allah ya kauda mana kashe-kashen mutane da garkuwa da mutane da ake da shi. Muna ƙara jinjina masu kan wannan, ko muna addu'a gwamna da yake bisa gado yanzu, wanda yake gab da tafiya nan da 'yan watanni, shi ma Allah ya sa ya miƙa mulkinsa lafiya ga gwamna mai jiran gado. Kuma akwai shi kuma gwamna mai jiran gado, mana masa addu'a Allah ya sa ya karɓa cikin nasara kuma ya yi abin da ya dace ya yi. Muna roƙon Allah ya ba shi ikon sabke nauyin da ke bisa kan shi na al'umma. Akwai 'yan tsare-tsare da muka ji an yi, kwamitoci na health da education da kuma na saye da sayarwa. Babu shakka waɗannan abubuwa ne guda uku masu mahimmanci wanda in aka daure aka fara da su, don mun fi son in an tsara a bi su tiryan-tiryan yadda yanayin jihohinmu suke, to gaskiya ya kamata a ce su ba waɗannan abubuwan muhimmanci ƙwarai da gaske. To na ji daɗi ƙwarai jin cewa sun fara shirye-shiryen irin wannan, ya za a tallabo matsalar lafiya. Mun sha maganganunta nan, da yadda ake fama asibitoci, da yadda ma asibitocin kansu sun yi kaɗan, jami'an lafiya kuma suna buƙatar kula ƙwarai da gaske, da kuma education. In ka zo ka kalli yadda ɗalibai suka yawa a cikin makarantu, suka cika azuzuwa, to gaskiya akwai buƙata a mai tsari mai kyau. To jin cewa za su fara da wannan, muna masu addu'a Allah ya sa Su yi tsari mai kyau, kuma Allah ya sa su yi kyakkyawan tafiya. Sai kuma security da muka ji an kafa shi ma kwamiti kan wanda za su tsara wannan. Kullum kiran mu kenan cewa gaskiya gwamnati ta yi da gaske kan nauyin jama'an nan da yadda ake ta kashe mutane. Wannan ma yasa na tuna wata mata yanzu da ta ba da saƙo ga iyalai na cewa a ɗazu-ɗazun nan cewa akwai ɗan uwanta da aka kama. Ɗan uwa ne ko uwa? Ɗan uwanta da aka kama. Don Allah a sa shi addu'a, Allah ya kubuto da shi, har yanzu yana hannunsu ga bayanin da ta yi. To muna roƙon Allah ya kubuto da wannan bawan Allah, Allah ya kubuto da wannan bawan Allah, Allah ya sa shi ma mu ji labarin ya dawo gida don mu sanar da ku kamar yadda wannan bawan Allah da muka gwada ran nan ya zo ya sanar cewa ga ya Allah ya maido shi, da sauran bayan Allah da ke samun kubutowa. Muna addu'a wannan baiwa Allah da ta sanar dan uwanta da aka kama, Allah kubuto da shi. To gaskiya wannan tsarin da aka yi na magana security abu ne mai matuƙar muhimmanci. Kwamitocin nan guda huɗu da na ji labari an ce an kafa su, gaskiya na ji daɗi ƙwarai. Shi yasa ma har na yi magana a nan don su ma su ji cewa gaskiya abubuwan da yake damun al'umma kenan, kuma ya kamata a ƙarfafa waɗannan abubuwan a yi da gaske. Kuma idan an tsara abin a bi shi daki-daki, a tabbatar da abin da aka sa masana suka bi suka gano, to a bi shi. Ko muna yi muku kyakkyawan zaton cewa za ku bi insha Allah. Muna fatan ku bi ɗin, don fatan mu Allah ya sa a samu canji sosai, a kuma yi gyara ga matsalolin da ya shahi al'umma. Sannan muna kira ga shi shugaban ƙasa mai kamawa, da zaran ya hau, don Allah ya ƙoƙari ya ga ya bi hanyar da za a samu sassabcin tsadar abinci da ake ciki, musamman ta bodojin nan a buɗe su, mutane su samu ayyukan yi da yawa. Wannan bai hana ku ƙarfafa noma, bai hana noma ya kai inda ya kai, amma babu shakka yadda ake sayan shinkafa da tsada yanzu abin ya yi yawa gaskiya. Don haka in an hawa buɗe bodojin nan, in zai yiwu a bi system ɗin da wancan shugaban ƙasa mai rasuwa ya yi na yadda ya ma ce a shigo da ita duty free don talakawa samu sauƙi ta yi arha tukun. Yanzu babu shakka ba abin da talaka ke so illa ya ga saurin samun sauƙin abubuwa. Don haka muna roƙon Allah ya ba ku ikon yin abin da ya dace, kuma Allah ya maku jagora a samu sassabci ga yanayin da ake ciki yanzu. Sannan akwai wani abokin aiki na da yake ɗan fama da rashin lafiya, ko ba zan ce abokin karatu na kai, tare muka yi masters da shi a National Open University. Masters ina na farko kenan, na farko kafin na biyu ne. A nan National Open University tare muka yi. Alhaji Sabiu Kurfi yana ɗan fama da rashin lafiya, muna yi masa addu'a Allah ya warkar da shi, Allah ya ba shi lafiya. Akwai kuma abokin aikin nawa shi ma da ya fama da rashin lafiya, amma da yau na ga ya zo wurin aiki, Sada Salisu Ruma, shi ma ya fama da sassara ya kwanta, muna yi masa addu'a Allah ya warkar da shi, ya ba shi lafiya. Da saura dai a marasa lafiya duka muna yi ma kowa addu'a Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba mahaifanmu lafiya, ya ba mu lafiya, ya ba matayenmu da 'ya'yayenmu da jikokinmu da surukanmu lafiya. Akwai surukai na su ma waɗanda ke fama da rashin lafiya, duka muna yi masa addu'a Allah warkar da su, Allah ya ba su lafiya. Sannan akwai sabon manaja na NTA da aka kawo daga Maiduguri, kuma da fara zuwan shi nan wurin mu ya fara branching, nan yake karatu, nan yake sauraron karatun mutum daga kawo shi. Kila ma yanzu haka yana nan. Muna yi masa fata alkhairi ko muna mai addu'a Allah ya sa wannan aiki da aka taso da shi daga Maiduguri aka kawo shi nan, to Allah ya sa ya zama ci gaba ƙwarai gare shi, kuma Allah ya ƙara taimaka masa tsawon zaman shi da zai yi bisa ga wannan aiki nashi. Muna mai fata alkhairi.
Sauran kafafen watsa labarai duka muna masu addu'a da fatan alkhairi duka yadda suke yada karatuttuka musamman lokacin Ramadana. Abubuwan suna da ƙayatarwa a cikin garin Katsina da wasu garuruwan ma. Muna jin yadda ake ta ƙoƙarin sanya karatuttuka mamadin kaɗe-kaɗe da abubuwan da ba su dace ba. Kuma babban jinjinawa babba ƙwarai ita ce ga bayan Allah da ke ɗaukar nauyin karatuttuka ana sawa, domin sai an yaƙi da shaiɗan ƙwarai da gaske. Mutane za ku gansu ga tarin kuɗi, amma maimakon su riƙa irin waɗannan ayyukan na alkhairi sun kwamace su zuba kuɗaɗen inda ba su dace ba. Wannan ba daidai ba ne ba. Don haka ga wuraren da in kai Allah kaɗai ya san iyakan mutanen da za su ƙaru da wannan abubuwan da ake yi. Wannan ma ya sa na ƙara tuna wasu bayan Allah daga Nijar da Kamaru da duk ɗazu sun bugo mana waya da safe lokacin da ake sanya karatuttuka a kafafen watsa labarai daban-daban, cewa gaya suna ji kuma suna fatan da Allah a ƙara yi masu addu'a su da ke can kuma da sauran uwa musulmi. Don haka dukkan su waɗannan bayan Allah idan su Malam Hamza Nijar da kuma su Malam Nuhu shi ma daga Nijar da Malam Usman daga Chadi da sauran dai bayan Allah da ke can wurin, mu ne masu addu'a Allah ya sa musu albarka ga rayuwarsu da ayyukansu gaba ɗaya. Jawo hankali da za mu ƙara yi na gaba shine akwai bayan Allah da suke yin wauta, wanda na san abubuwa ne wanda yake damun al'umma da yawa. A duk lokacin da ake sallah, ko azahar ko la'asar ko magariba ko isha'i ko asuba ko koma yanzu ana cikin sallah asham, sai ga mutum ya bugo ma waya. Ya kamata mutane su yi hankali. In kai baka sallai, to ka auna ka ga cewa mutum shi yanzu wane babu shakka yana masallaci. Kuma dan hauka ma da rashin tunani sai ka ga mutum ya bugo ma waya ya ji ka lace, wasu ya ƙara bugowa. Ya kamata mu fahimci ita wayan nan da ita da sallama duk ɗaya. Sallama Allah ya sa ma doka cikinta, an fahimta, kamar hukuncin sallama ne. Idan ka zo gida ka ce assalamu alaikum, sai ka ji ba ce kun yi ba, to sai ka ɗan yi jim minti 1 zuwa 2, sai ƙara cewa assalamu alaikum ko salamun alaikum, sai ka shiru ka koma gehe ɗaya, sai kuma ka ƙara assalamu alaikum. In kai jim dai baka ji an ce kun yi ba, to ita yakka lalura gare su ko ba su da. Kakka ce na ji motsi, bari in tsaya sai na gami ake yi. To ka zama wanda bai san abin da yake ba, ƙuƙƙurmin jahili. An fahimta? Ko kuma sai ka ce assalamu alaikum, sai aka ce wa alaikum salam, wane ne in shigo? Sai aka ce a'a jira, ko kuma a'a kakka shigo. To kawai ita hekka. Wa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum. Haka Allah ya ce cikin Qur'ani, idan kai sallama ka ce in shigo, aka ce a'a, aka ce koma, to koma, wannan ya fi tsarki gare ku. Da ka ce yanzu wane ni za ka yi mulaƙanci, wane in zo gidanka ko in zo wurinka wai in ce ma in shigo in sallama, ka ce wai in koma ni, to har abada na gama zuwa, to ka tabbata jaki, baka sa abin da kake ba. An fahimta? Ai Allah ne ya ce wa in qila lakum irji'u farji'u. Idan aka ce ku koma, ku koma. Domin mutane da kuke gani kowa da lalurar shi. Akwai lalurori da yawa da ke iya sa a ce ka koma. Ta iya wa mutum da iyalinsa yake tare da su, ka zo ka yi sallama. Ta iya yana tare da wani, yanayin nan da ake fama da cashless, shi ya samu ya samo cash yana lissahi, so sai ce ka shigo. In bacci rikici ya za a ce ka shigo? Bai cewa, ko ba haka ba? To idan mutum ya ce ma ka shigo, ya haƙuri. Wayan ƙilla kuma rji'u farji'u huwa azka lakum. An fahimta? So idan an ce koma koma.
Ta iya yiwuwa kuma mutum ne ya jiyo yunwa, ya bai da wani abinci, bisa hanya zai diba ga 'yan naira shi 500 ko 1000, sai ya tsaya ga mai tsire ya zage mai, bai ci komi ba. Ya zo ya fara cin tsoka ɗaya biyu, sai ka ce assalamu alaikum, to sai ce udkhul. A naman 500 ya ce ma udkhul, shi yana jin yunwa, nawa ya ci nawa ya baka. To sai ya shiru gum, ya ƙyale ka, ka ƙara assalamu alaikum gum, ya ƙara assalamu, ka ji gum, ita hekka inda ba kwazaba ciya gare ka ba, ita hekka, ko ba haka ba? So lalura gare ko kuma bacci yake. Akwai wanda da ka zo ka matsa mai ya tashi yana bacci, ka cutar da shi sai ƙwarai da gaske. To mutane ba su da hankali. Wani lokaci sai tsakar dare sai mutum ya bugo ma waya, sorry na san dai ka kwanta. To ka san ya kwanta kuma ka buga mai, ai akwai hauka ciki. Ko kwanan da wani ma wannan ƙarfe 1:30 zuwa 2, an yi sa'a ban sa masa wayar salar ba. Na wani lokaci in zan kwanta sai in sa salar, sai ban sa ba. Ƙarfe 2 sai na ji waya. Na riga na fara nisa wajen baccin nan, ina jin daɗi, tunda ni ai ba injin ba ne, ina buƙatar hutu wasu lokuta. Sai kawai ya bugo waya, na ɗauka, a'a na lace ta ma, sai ƙara bugowa, tunda da ya riga ya tashe ni na ɗauka. Na ce mai assalamu alaikum, da jin dan ya san cewa ba bai kyauta ba. A karɓa kalla, dama wallahi ga nan ni da matata ta hana ni bacci. Ya ce to ni ma sai ka hana ni dan baka da hankali. Ai abin da ya sa dama tana jin magana kana jin wa'azinka da Allah kai ka ja kunnanta. Yanzu ce to ba ai ta ba kashi. A'a, ina kashe wayata ma duka na rihe. To sai da saya sai wajen ƙarfe 8 da wani abu mun tashi karatu da yara, tara ma saura, sai ƙara bugowa ya ce jiya dai na san ranka ya ɓaci mana, ai haƙuri, amma dan Allah yanzu ga ta ai mata nasiha. Na ce to da ka bari tun yau ma kai, da yanzu hankali kwance sai ai ma. Yanzu ka kai ni jiya ka cutar da ni, ka hana ni baccin, dan ma Allah ya sa ni in ka tada ni dama ba na asara. Da ka tada ni na ji baccin bai zo ba, to ina da abin yi da yawa, shikenan sai in ci gaba da wasu abubuwa. To in ba na haka ba sai ka sa mutum in ma bugagge bugagge ne sai ya zugudu mai ta zara idanuwa, shi bai yi baccin ba kuma ka cutai. Da wanda ka tada shi bai da abin yi, ko ba haka ba, sai ya zugudun ko kuma shi ɗan ya hana shi komi, ya ta zara idanuwa kuma ya daɗe. Allah ya kyauta. To sannan na ce to kin ga ke kin cuce shi kin cuce ni, saboda dalilin ke yasa aka bugo mani waya. Ni kaina kin azabtar da ni saboda ke sa an tada ni lokacin da ba daidai ba. To yanzu cewa zan yi Allah ya saka wani a amanan dan Allah ya haƙuri. Ya ce to daga yau kake ƙara yi mai lahin da abin nan. Ta ce an bari. Na ce to kai kuma ka ji ta bari, sai ku daidaita. Allah ya sauke. To wannan kenan. Akwai saura abubuwa da na so in kira kansu, amma sai gobe insha Allah, in Allah ya sa muna da rai. Za mu ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. Muna nan dai cikin Suratul Baqara, ko mun tsaya kan aya ta 164 daidai ko? Mun fara ta jiya, kuri ya kure sai bu mu abin nan ba, dan haka muka dakatar su yau insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء
Na'am.
وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح
Na'am.
وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Na'am. To Allah madaukin sarki ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi. Kaga kun ga kamar can da baya da aka ce wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Abin bauta ku shikenan ɗaya tal. Babu wani abin bautawa da gaskiya sai shi kadai, mai rahama mai jin kai. To kamar an ce, kamar sun tambaya suka ce to menene siffar shi, ta ya za mu gane akwai shi shikenan ɗaya kuma? To sai Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi, lalle cikin halittar sammai da ƙasai, kuma fihi ma min al ajaib, da abin da ke cikin sama da ƙasa na abubuwan ban mamaki, waqtilafil layli wan nahar, da yadda dare da rana suke saba ma juna, wannan ya zo wannan ya wuce, wannan ya biye ma wannan, wannan kuma ya take ma wannan baya. An gane? Bizihabi wal maji'i wal ziyadati wan nuqsan, wani ya tafi wani ya zo, wani ya ƙaru wani ya ragu. Kamar yadda na ba da misali jiya, in ka kalli rana yanzu ta yi tsawo, dare kuma ya yi gajarta, ka ɗan kishin gida ya ka ga uku ta yi huɗu, shi kuma duk mai hankali a ya maka da huɗu ko wata ya tun uku da wani abu ka tashi ka fara wasu abubuwa, musamman cikin azumin nan jama'a. Kada mutum ya zama shi kullum da dare bacci kamar mushe, ba a san haka. An gane ko? A dage a ɗan samu abin da aka samu. Kada Ramadana ya zo mutum bai wawura ba, kai ƙoƙari ka wawuri lada, kai mata ƙofar rago, da dare a yi, da rana a yi, da marece a yi, ko da yaushe nema ake. Amma ka ɗan ji bacci ka kwanta kuma huta, don shi ma jikin yana buƙatar wannan. Waja'alna nawmakum subata ay rahatan li abadanikum. Wannan kenan. Wal fulki allati tajri fil bahri, da jirgin ruwa wanda yake yawo cikin wato kogi, la tursabu wa hiya muqira, wato ba ta nicewa duk da nauyin da aka loda mata kaya, kaga tana ta tafiya bisa ƙasa. Bima yanfa'un nas, da abin da ke amfanar da mutane, wanda za ta ɗauko kayan amfani mina tijarati wal hamli, ta ɗauki kayan da aka loda mata, da kuma kasuwanci da ake ɗaukowa na mutane masu yawa. Misali, za ku ga cewa wato duk inda ke da ruwa, boda ta ruwa, to ana samun arziki yana shigowa ta wurin da yawa. Ko yanzu duk jihohin da suke da maƙwabtaka da ruwa, za ka ga akwai abubuwa na arziki da ke biyowa ta nan saboda shigowa da ake da abubuwa da dama. Yanzu irin amfanuwa da ake a Lagos ta hanyar samun kuɗi da makamancin shi, ba za ka haɗa shi da amfanuwa da ake ba a wasu jihohin da babu ma boda kusa da su, kuma ba su da arzikin mai ko makamanci wannan. An gane ko? Za ka ga yanzu idan mutum ya fara kasuwanci hankali, za ka ji an ce kila yana zuwa Kano, daga nan sai ka ji an ce yana zuwa Lagos ko? Da ya je Lagos nan yana yi, tun yana yi Kano sai ka Lagos. Kwantenoni za a riƙa sabke mashi cikin jirgin ruwa, ya lodo ya sabke ya rarraba mu wasu. In Allah ya nufin hanyoyin arziki, za ka ga ga sunan buɗe ko ina ga wanda Allah ya nufa ya yi arzikin, sai ka ga yayi. An gane ko? To shi yasa Allah madaukin sarki ne ya ba mu misali da abubuwan da jirgin ruwa ke zuwa da shi na kayan arziki da ci gaba ga al'umma. So kun ga kenan economically Wannan yana nuna mana safara, yin kasuwanci daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa da ɗebo wani abu daga wata ƙasa ana kawowa, yana amfanar da mutane ƙwarai-ƙwarai da gaske, ko mutane na samun kuɗi ta nan. Shi yasa ma Allah madaukin sarki ya kirawo masu yin sawo abinci daga wata ƙasa suna kaiwa wata ƙasa matsayin masu su kuma ɗibi na ƙasarsu su ba kai abubuwan da ake yi daga ƙasarsu su ma su je su kai wani wuri su saida, su sau kuma na can su wanda babu a ƙasarsu su kawo. To aka kira su kamar masu jihadi, aka kamanta su da masu yin jihadi don ɗaukar kalmar Allah. A cikin suratul Muzammil, cikin Muzammil, Allah maɗaukin sarki yana cewa wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. An fahimta? Sai Allah ya gwama su, ya ce wasu suna tafiya cikin ƙasa suna wo sayayya, suna sawo abinci da makamanci wannan, suna kawowa cikin ƙasashensu. Wasu kuma suna yin jihadi don ɗaukar kalmar Allah. Kun ga sai Allah ya jera waɗannan don ya nuna dukkan su aikinsu mai matuƙar muhimmanci ne ga al'umma. Shi ma mai zuwa ya sayayya daga wata ƙasa ya kawo ƙasarsu yana taimaka ma al'umma ƙwarai-ƙwarai da gaske, kuma al'umma na amfanuwa da shi. Ana ganewa ko? Shi yasa ba yadda jama'a mutum ya zama banza ba, ba yadda ba. So ake kai ka tashi ka nemi wani abu, daɗa cikin garinku za ka neme shi, ko kuma daga wani gari zuwa garinku, ko daga ina ne, duka dai. Ni ɗin nan da ke maku wa'azi, in ba ku misali da kaina, wurare inda na shishiga don nemo kwabo da ɗari cikin ƙasar nan suna da yawa. An fahimta? Don nemo kwabo da ɗari abin cefane, yadda za a samu a riƙa yin wa'azi ba tare da an in wani ya ba da ba a sassafta, in ya ƙi badawa a buɗe wuta. Ko? A yau in baka da abin yi ba haka za a yi ba, dole. Dole haka za a yi. In an ƙi baka ka buɗe wuta. In an sallame ka kace duk kowa duk sun zama waliyai, ba shi kenan ba, duk ka huta. To amma in kana neman naka, to sai a zanna lahiya. Ba ka ganin wani da riga ka ji haushin shi, ba wanda ke baka haushi. Ba ka ganin wani da mota ka ji haushi ne, ba ka jin haushin shi. Ba ka ganin shi da mulki ne ka ji haushin shi. A'a, kai ba abin da ya dame ka da mulkin shi. Ya je ta mulki ne bai dame ka ba. An fahimta? Abin da ke sa hassada wani lokaci, sa ido ga na wani. An gane ko? Kuma duk annabawa da muke gani, dukkansu ba wanda yake ci ma zaune, nemowa suke. Duk annabawa. Na gaya muku akwai in muka ta yi sau shinkafa ko daga Ɗandume zuwa Katsina, ko daga Katsina, ko kuma daga Garko cikin Kano zuwa nan Katsina, ko daga Lafiyar Bare-bari cikin Filato zuwa nan. In hadari ya taso, muna bisa motar katako, ita muke lodomawa. To sai mun yadda mu samu shinkafa mu tamfal, mu mu hausa mu ruwan ya ba mu kashi, kadda ya jika mu shinkafa. Amma mu ruwan ya tabbugun mu saman mu damu ba, har mu iso nan. An sha ba ɗaya ba biyu ba, dawo jagab. An sha wannan, ga su Malam Musa nan, ga su Malam Amin nan, duk shaida ne. An gane ko? Eh, kila ban sani ba ko Ahmad ya zo shi ma, Ahmad Kusa bai zo ba, ban gan shi ba. Da shi ma shaida ne, shi mun sha tahowa da shi, mu sha kashin ruwan ma cikin mota. To kun ga rayuwa ba ta yiwa a zanna haka nan jama'a, musamman matasa. Dole ku nema, ku riƙa nema, a yi karatu kuma a nemi kuɗi. A yi karatu a nemi kuɗi. Zaman gadin fasta ba ta yanzu. Kun ga na gaya muku tun can baya cikin kayan azumi da aka kada gangar siyasa, na ce ku bar gadin fasta, aikin banza ne. Da an gama siyasai, abin da suke baka ba su ƙara baka shi. Yanzu akwai wani mai ba da kuɗi a yi mai gadin fasta? Ba shi kenan ba. Ina masu gadin fasta yanzu? Suna nan kuma sun koma maula. Sai ga yaro An ba mutum biyu ko uku sai a ba su billboard guda a ce ku tsare. Kai kana nan kana ta gadi sai shi. Ko ya ci ko ka Allah sa ya ci dai, kai dai ka tsare sai wani. Kana ɓata ma kanka matashi ka tsaya gadin billboard, haba da Allah. Don Allah ku riƙa yi ma kanku haɗa, ku san abin da kuke. Kai ma ka yadda za a ce sai kai mana. Kai ya zanna ka kawa. Ya yi alheri. Da ce kai kana nan kana gadin wani sai shi. Kuma duk 'yan siyasar na yawancinsu da kuke gani, duk wanda ya ci wani kowa ya bai ƙara ɗauka. Waya ma bai ƙara ɗauka. Sai kai ta buga mai waya yana rejection call ɗin ma, ko ma da ya bigi iska ma sai ya sa ka, sai ka kamar tashi ka sai ce ma layin busy. Da kau da ka buga sai ga 100% sai a samai. Amma da an riga an ƙetare an ci, ko ya kuke da shi, in ba a sannu ba sai ka ga shi kenan, wayan ma sai ta gagara ta wayan ma. So kai kuma sai ka ɓata ma kanka lokaci. Balle su waɗannan yaran dama yawanci ba ko ma lokacin ma abin nan ɗin ba ma ganin su, sai zo su kowa gida su tsugunne su ta jira sai sadda ka hito su yi ma kirari ka ba su abin da za ka kai ka tsaya kana kirari. Haba da Allah, yaro matashi ka tsaya ka nemi wani kirari ya baka wani abu, ka lalata rayuwarka. Don Allah ku yi kanku haɗa, ku ta ku yi karatu, ku je ku nemi kuɗi, kar ku raina sana'a ko ya take. Na shawo ciyawa bayan mun gama aikin lambu, in ɗauko ciyawa ga kaina in kawo ta kasuwa in saida. Abokaina ne man dariya, amma ban damu ba. Amma doron sallah sai ya zama ni sai ya zama wani sarki sarki. To ai nike da kuɗi. Su kuma can da ke man dariya ba mai sai abin da gidansu aka ba su. Ni kuma kullum na saida in sa sule 5 sule, sai in tara naira 1 naira 2. Kayan sallah na tara wani lokaci har naira 5 nake tarawa kayan sallah, naira 5. Ba haka ƙananan kuɗi ba ne lokacin. Yawwa. In kai ƙaton dame sannan sai a baka sule guda na ciyawa. In kai ƙaton dame a baka sule, ka je ka kai ka saida. Don haka sai da ya kai gama in an man ɗinki to ni ma na yi nau tun ina ƙarami. Yanzu ba ka yi ba an zanna lahiya ko ba ka yake ba. Duk mai son ya ji daɗi daga kwance da maula da satar takalman mutane masallaci. Yanzu koran da wani ya zo nan wai dan ciyama duk yadda su takalma zai sata sai nau. Mun gama sallah ashem yaro ya ɗauki takalma ya je can ya aje. Shi kuma ashe yana biye da shi, yana ajewa sai ya gaba da su. To Allah ya sa ko wani sai ya cafka ya ce kai takalmin malam za ka ɗauka wai. To Allah ya sa rabon ya sha kashi. Ka gani? To ka tsaya kana matashi ka lalace sai sata, sai sata kayan mutane. Sata malam. Kai baka neman naka. Wani ya wahala ya tara kai ka sace. Yo Allah ya isa ma ba ta ishe ka ba. Allah ya isa ta jama'a. Yanzu wani ka ɗauki da shi kenan ɗaya ga rai. Ko ma yana da su da yawa sai je takawa sai ga an sace, ya taka ƙasa kafin ya je yin takalman sai ƙaya ta taka shi. Ƙarshe sai ya ce ɓarawon nan Allah tsini mai albarka, kaga ya ja na taka ƙaya. Wani ma ba nan zai tsaya ba sai ya ce Allah tsini ma ɓarawon nan, haka kawai bai wa Allah ba ta komi ba, ka ja mata tsinuwa, mi ta abin nan. Allah ya kyauta. Don haka matasa muna kiran ku, ku san abin yi. Kun ga ko nan ciki dai Allah yana nuna mana muhimmancin kasuwanci da neman na kai. Ka nemi na kanka. Da ka je kai maula a baka ko ka saci na wani, gara kai dako. Kai dako ka je a loda ma kaya ka sabke a biya ka, ko ka je ga kwatoci nan na mutane sun da Allah na ga kwata ka ta cika, a kwashe ma ka biya ni. Ko bai niya ba ya ganka matashi sai ya ce kwashe, sai baka ma fiye da kuɗin da ka yi aiki. To sai ka ga Allah ya sa musu albarka. Ga kura nan ta turawa. Maimakon ku zanna haka nan akwai kura ta turawa.
In sai mutane su zo daga Nijar ina ne su zo su tura kura, kullum mai tura kura aƙalla ya samu 2,000. To in ka gama digiri ma, digiri jama'a, digiri na boko, in ka gama abin da za a baka bai kai 2,000 ba a wata. Level 8 ko ka kai 60,000? Eh, wato bai kai 2,000 a rana nake so in ce. Kaga ai shi mai kura yana samun 2,000 kullum. Nawa ake bashi? 60,000 kenan. Wanda ya gama digiri harkon ɗauka level 8 step 1 ko 2 ya kai 60,000? State government ya kai 60,000 ko local government? Bai kai ba, bai kai ba. Mai digiri ko ya kai? To kun gani? So in ka hada da kura ga aikinka, in ka tahi kayan ka tayi wurin aiki wuf da asuba, ka kai maza ka kai inda za ka kai, sannan ka zo kai wanka, ka tai wurin aiki, ka tai ofis kuma a ɗauki biro, ga 'yan kwabban ka kasa a jihu wahi ka. Wannan shine. Akwai wani bawan Allah da muke tare da shi da ya ce don Allah a sa shi addu'a, yana so ya biya kuɗin haya, abubuwa sun nan tsaya. Muna yi mashi addu'a Allah ya buɗa masa, ya ba shi abin da zai biya kuɗin haya da ci gaba da tahiyar da iyalinsa. To matasa ya kamata a ku yi makan ku faɗa da Allah. Akwai wasu maganganun da nake gaya maku, na tabbatar da gidanku wasu ba a gaya masu irin wannan, amma nan sai ku ji ko ku cinta cikin rediyo ko ku gani a talabijin ko ku gani social media, sai ku yi amfani da shi kuma ya abin nan. Da yawa yara suka zo har gida su iske ni su yi addu'a, sanadiyar wata nasiha da kai, wallahi yanzu kaga na samu kuɗi har na sai kaza ne kaza ne kaza. So shi yasa mun zo irin wannan ba mu saurin wucewa, sai mu tsaya mu sharhi, dan akwai waɗanda za su fikin su ɗauka, masu matattar zuciya kuma su ji kawai suke. To amma akwai waɗanda da sun ji za su je su aiwatar, kuma sai su ga sun amfana, sai abin ya zo ya taimake su. Muna fata Allah ya sa da yawa cikin matasa su amfana da wannan maganar da muka yanzu, kuma Allah ya sa su ji abin da muka gaya masu don su himma wajen neman na kansu. Aka ce wa bassa fiha min kulli dabba, bayan kayan nawa ma anzalallahu ne can bima yanfa'un nas, yana yin kasuwanci da abin da mutane suke yake amfanan su, abin da ke amfanan mutane na kasuwanci da ɗaukar kaya. Wa ma anzalallahu minas sama, da abin da Allah ya sauko daga sama min ma'in na ruwa, fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, Allah ya rayar da ƙasa bayan da ta mutu, ayyabsiha. Kaga idan Allah ya sauko ruwan sama zaka ƙasa ta yi kyau. To me ke hikima nan na cewa aka kawo maganar a sauko ruwan sama ƙasa ta yi kyau? Ba wai ana nihin Allah ya sauko ruwa ba kawai ka gan shi, a ana nihin in an sauko ruwan ɗauki fartanya ko haiwa ko masassabi ka tai gona ka ga yadda ƙasa za ta yi kyau. Ba ƙasa ba, kai ma sai ka yi kyau. An fahimta? Je gona ka gani. Duk wanda ya shiga gona ya ga yadda Allah zai sami albarka ciki. Noma ba ƙaramin amfana yake da shi. Kuma yanzu ko baka da gona, ko baka da gona, akwai wurare wanda in ka je kai noman ba mai ce ma don mi kai. Akwai dazuzzuka na gwamnati wanda banda ɓarayi ma ba wanda ke ciki. In ka je ka gyara kana nomawa har ka gama noman ka girbe, ba mai ma magana. Allah ya azurta mu da ƙasa ga ta nan zubi ko ina, iyaka ka ta yi inda ba wanda zai ma magana. Ko wurare da ka shiga ba mai ma magana har ka yi ka gama, ba mai tanka ma. Ba na wasu ba ne ba, na gwamnati ne kawai. Ita ko gwamnati hanyoyin kuɗi kawai take nema, ba wannan bai ma dame ta ba, ba ta wannan take ba. Da haka har ka yi ka nome ka girbe ka ɗauke, ba ma mai sanin ka yi. Iyaka ka je ka gyara wurin, ka ibi daidai wanda kake iyawa, ka jaraba noma ka gani. Ana nan ran nan sai ka sai naka kusa kusa da gari inda za ka je ka yi. Muna ta roƙon Allah, Allah ya taimake mu a samu security ya gyaru yadda noman zai inganta. Dan matsalai sai ka je ka yi noman sai wasu 'yan iska kawai sai su zo da bindiga daidai lokacin da za a girbe, sai su zo ko dai kai su girbe ka Tukun kai mai gona su girbe ka, nawa suka girbe nan? Nan kusa kusa ma wajen Katsina kaɗan, kusa da FM ɗin nan na can wajen gari, Companion. Ai ko nan kusa da gona ta an halbe wani, ya hito cikin gona ta a nan wajen, yana cikin gonai, ga na tsinta ma an je yayi ƙwarai da gaske, nan ma an kashe. Nan daga kusa da sojoji ma, ga sojoji ga komi ana gani, suna ta jan ido, amma kuma su shigo su yi ɓannan su su tai, ko ba haka ba? Su ‘yan ta'adda yanzu sun zo ba ruwansu da maganar sojojin ma, sai su shigo kusa da su, su ɓarin wuta, su halbe na halbewa. Ka zo gonarka kawai sai ka ga sun daren ma, kai ta wahala, sai lokacin girbi sai su zo. Wasu wuraren ma ƙauyuka na irin wasu wajen Batsarin nan can wajen Jibiya wajen garin kunan, sai ka ga sun zo kai da kai noma, sai a zo sai a ce ma kaza za ka biya sannan ka girbe. Kuma ana ji ana gani, wai kai kai noman gonarka ce, amma a samu wani shaiɗani lalatacce ya zo ya ce sai ka biya kaza sannan ka girbe ma gonarka ce. Kuma ana ji ana gani an sa mutanen nan ido suna ta yadda suka ga dama. Harajin noma ba gaira ba dalili, su ba gwamnati ba, su ba komi ba. Ko haka kawai su ƙwace gonar mutane, kuma su kira ku mutanen su ce ku zo ku noma masu, kuma in kun noma ba ko ɗari. Abinda wasu ke ta yi kenan cikin abin nan, kuma ana ji ana gani, gonarka ce kai su sa ka ka noma masu, kuma sannan in ka gama noman ko ɗari ba su baka. Ce ka tai. Wannan kaga an maida mutane bayi ƙiri-ƙiri. To kenan da Turawa suka zo suka ce sun ba da ‘yanci, ƙarya suke dama, ƙarya suke, ba su ba da shi ba. In dai har yanzu ana bauta irin wannan, to ina ‘yancin na mutane? Ina ‘yancin yake? Ba ba da shi ba. Tun da ai suke ba da makamai, suke ba waɗannan makamai suna zuwa suna yi mutane irin wannan ta'addancin, ko ba suke ba da makaman ba? Suke sai da musu, wurinsu ake sawo su. Indirectly dai suna so su sake mai da mutane abin nan in ba a yi da gaske ba. Amma an tashi an yi da gaske kuma Allah zai maganin su da addu'o'i da zage damce. Allah ya mana maganin su baki ɗaya. Duk wani mugu Allah ya mana maganin sa. To kun ga nan da Allah ya ce da abin da aka sabko daga sama na ruwa ya rayar da ƙasa bayan ta mutu, wa bassa fiha min kulli dabba, sannan Allah ya ɗaiɗaita duk wani abu mai yawo bisa ƙasa a cikin duniya ko kuma cikin ƙasai ya yawon shi yadda yake so, la'annahum yanmuna bil khasbil ka'in anhu, domin wannan ɗimbin arziki na noma da ake da shi ne mutane ke girma. Ai noman da ake shi ke sa mutane su girma, su ci abinci, su girma, su wadata, su samu kwanciyar hankali. Daga inda aka ce babu wannan noman, to an shiga matsala. Jama'a, indirectly an so a jefa mu cikin yaƙin basasa arewacin ƙasar nan, Allah ne kaɗai ya tsare da addu'o'i da ake ta yi. An hana mutane yin noma dole. Daga sanda mutanen ƙauye suka bar noma, na gari dama su consumers ne, ko ba ka ba? Su ci suke, maciya ne na gari ko mazan na gari. Su kuma wancan su ne ma'aikata, sai su yi aiki, in sun aiki su kama wannan su saya su ba su kuɗi, su su ci gaba da ci, ko ba ka yake ba? To daga sanda aka ce an hana noman na daji, na mutanen ƙauye sun bar noma, ba noma. Nan cikin birni kuma yaran nan da ke akwai waɗanda su dama ba a ma koya masu noman ba, san noman ba. Galibi za ga mutum ya zama girbeben ƙato, amma kullum jira yake uban shi ko uwar shi su samu ya ci ciki, bai da huɓɓasan ƙoƙarin ya samu shi ya je wani abu na kan shi. Sai dai in bai samuwa na wajen iyayen, sai ya bi kuma inda mutane suka aje ya sace, aikin shi kenan. To daga sadda ba a kawo abincin ba, su iyayen nan musaya ba, wa'annan yaran da muke da su matasa, ka gaya mana yadda za a zanna lafiya.
Ba abinci, da za a zanna lafiya. So baccin da Allah ya sa akwai tarbiyya a arewacin ƙasar nan, ana gwada ma mutane abubuwan da ya dace, da islamiyu da ake ta zuwa, da malamai da ke ta wa'azi wanda suke ba da gagarumar gudunmuwa ga security. Malamai na ba da gagarumar gudunmuwa ga security, da malamai masu wa'azi da malamai islamiyu, wallahi gudunmuwar da suke badawa ga security, kuɗaɗen da ake hiddawa ana kashewa ba su ba da wannan gudunmuwai. Malamin islamiyya zai tsara yaro matashi, ya ta koya mai Allah, yana sanar da shi Allah, yana sanin mutuncin mutane, ya baka mai har da Ƙur'ani, ya ce je kai ta yi. A lokacin da ya ba shi haddan nan, da lokacin da ya tsare shi yana koya mashi, ya hana shi ya je ya yi alaƙa da ya iska, ya hana shi tahiya ya shaye-shaye, ya hana shi tahiya ya saci kayan mutane. Gudunmuwar da waɗannan malaman suka ba gwamnati a gwamnatance, gudunmuwar da suka bada, kuɗaɗen da ake hiddawa na security da masu kula da security ba su iya bada irinta. Wa'azuzzuka da ake sawa ya kwantar da hankalin mutane, ya sa mutane nutsuwa, in sun niyyar ta'addanci su bari. Gudunmuwar da irin waɗannan wa'azuzzukan ke badawa, kuɗaɗen da ake zarewa da sunan security ana ba su security agencies ɗin, baya ba da wannan gudunmuwa ko da kau kishi 50 cikin 100 na waccan da waɗannan ke badawa. Don wani sai ya yunƙura zai ɓanna, sai ya tuna Allah, sai ya ji wa'azi lokaci kaza bai kamata ya ba, sai ya bari. Wanda ko nawa za ka ba shi, in wani in za ka yi ka karya shi ma, in babu Allah tare da shi, in ka karya shi gobe koma zai yi. Mutum nawa muka gani waɗanda an kama su, an kakkarya, an jijji masu ciwo, amma ba su bari ba, kuma sun koma ɓannai, suna nan suna yi. So ashe kaga abin da zai tada ruhinsu kawai shine sanin Allah da bin Allah da zuwa inda ake karantar da su Allah. Wannan shi kadai zai taimaka a samu gyara akan irin waɗannan kangararru. Allah ya kyauta. Amma sai ka ga unfortunately ita gwamnati sai ta ɗauki masu wa'azi kamar maƙiyanta ne, ko ba haka ake gani ba? Sai a riƙa ganin har sai a riƙa gaya ma magana. Wani ma yana iya cewa halakar da mutane kuke, duk waɗannan abubuwan ma halakar zuwa kuke. Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. Amma ina tabbatas gudunmuwar da malamai suke badawa, da malamai islamiyu nan da kuka raina, wanda albashin malamin islamiyya, ga malami na yanzu islamiyya yake koyawa, albashin shi bai wuce 5,000 ba zuwa 10,000. Ka kai 10 ma? Ila bai kai 10 ba ma. Amma ga Malam Musa nan, shi ma liman guda na masallacin GRA, shi ma islamiyya yake koyawa, ban zata ya wuce 10,000 shi ma albashin. Ga sunan da yawa, ga sunan da yawa. Yanzu in ba dan ai dan Allah, kai ka san da gani don Allah suke su koya ma ɗalibai, su gwada ma ɗaliban su san Allah. Radda duk Allah ya sa ɗaliban suka girma, da wannan nasihohin da suke musu ita suke ɗauka, ba da karatun bokon ba. Dan shi karatun bokon aka baka shi tsantsa, kawai abin da zai koya ma za ka yi dubara yadda za ka saci kuɗi kawai, ya ka take nan. A yau cikin karatun boko, malamin IRK ɗin ma in ya shigo, yawanci dama ba a bashi lokacin sai can mai nisa. In ya zo kuma kawai abin da zai ta koya ma larabci ne zai koya ma ware da waradat, ba shi kenan ba. Can ƙarshe kuma shi kaɗai zai ta koya ma kai ta haddacewa, ko ba haka ba? Ba wani dogon wa'azi zai ma ba da sauransu. To waɗannan na islamiyya suke tsaya su koya ma tauhidi, su koya ma abubuwan da ya dace, su tsaya tsakaninsu ga Allah, ba yajin aiki. Amma malamin boko ba yana yajin aiki ba. Malaman boko, ko da malamin islamiyya ne na boko, shi ma yana ta yajin aiki. Amma in dai boko, ɓangaren boko kake, sai ka ta yajin aiki, dan da sun ta kai ma kare, ko ba haka ba? To amma na islamiyya, ka taɓa je wata islamiyya sun ta yaji aiki tun da kake?
Akwai islamiyyar taɓa yajin aiki? Amma malaman jami'a, duk da kuɗin da ake basu, da malaman asibiti, likitoci, da kuɗaɗen da ake jibga musu, da allowances iri-iri, kala-kala, duk ana ba su allowances iri-iri. Ko kuna da allowances mana? Ba su da wani dubu dama albashin dukkan shi ma tsuruwa ta yi bai kai 10,000 ba, to wani allowances za a saba kuma in ba wurin Allah ba? Amma ba a kimanta su jama'a, ba a darata su. Har in ka ga malami ya canza riga ma sai ka ji ana kai malaman nan suna jin daɗi. Kai baka ba mutum ba, kai baka ba shi ba, amma kuma in ya canza kana bakin ciki. Wani irin mutane ne mu wai don Allah? Kun ga wannan akwai matsala sosai cikin in ka kalli society din. Wanda ke ba da gagarumar gudunmuwar da ya kamata ma a tallafa masu ba a yi, ba a yi. Har ma in ka gansu da wani abu ma sai ka riƙa cewa kai suna jin daɗi. Eh, alhamdulillah suna jin daɗi tunda ba su zuwa su yi ma complain. Amma kai ai ba sai an ma complain ba, sai ka kalli ire-iren su, ka kalli yadda suke wahala, sai a riƙa taimaka musu. Haka ake jama'a. Amma mutane su yi fama da yaranku, su yi fama da matanku. Yadda za ta ji maganar malamin islamiyya, kai ba ta ji maganarka, matar taka. Kullum ganin ta kake ma, ganin ka take ma cutar ta kake. Kuma yadda duk take yaba ka, daga ran da ka ce za ka ƙaro amarya, sunan ka minahukin Allah, ba minahukin ta ba ma, na Allah ma ne kai. Ko ba haka ba? Amma su da sun zo, kai duk abin da za ka yi ba ta saurarawa. Amma da sun zo su suka ce kun gani auren nan Allah ne ya ce mazajen nan naku su yi, ku ji tsoron Allah, ke kina da 'ya'ya, kina so ke ma aure nake da sauran su kai masu wa'azi, sai kaga sun ji, sai a dawo gida. Ba ta ce ma ta ji wa'azi wurin malam, sai dai kaga ɗan canji kaɗan, amma dai ciyar tana nan sai an ba ita. Ko ba haka ba? Allah ya sauke. Idan kuka san, kuka ga yadda na sha gani na yadda su Malam Musa suke kokkowa su, a kokkohor da su, ai ta gwada masu. Ku daga kyautata wa mazajen ku, ku yi kaza, ku yi kaza, ba daidai ba ne ba. Suna bakin yin su bayan Allah nan. Allah ya ba su lada, kuma Allah ya sa ya zama a sanadiyar aljanna. Allah ya taimake su akan wannan aiki da suke ta yi yau da kullum, kuma Allah ya sa aiki ya zama albarka da alkhairi gare su. An gane ko? To kaga ya ce fa ahya bil ardu ba'da mawtiha basa fiha min kulli dabba wa tasrifir riyah, da yadda iska ke jujjuyawa, taqallibuha junuban wa shimalan, da yadda iska ke jujjuyawa hagu da dama. Wani lokaci zaka ga iska yayi gabas ko, wani lokaci ya yamma, wani lokaci ya kudu, wani lokaci ya arewa. Wannan ikon Allah ne. Wa ke sarrafar da iskan, wa ke juyar da iskan? Allah ne shi kaɗai ke wannan aiki. A duniya ba wanda ya isa ya juya iska ya sarrafa shi yadda ya ga dama in ba Allah ba, sai Allah shi kaɗai. Kuma kaga wani ya zo baridatan haratan wa baridatan, wani ya zo mai zafi iska, wani lokaci kuma wani ya zo mai sanyi. Kun ga kamar jiya, jiya an yi rana ko, har da muka zo addu'a muka ce Allah ka sassafta mana, kuma kun ga Allah ya amsa. Allah ya amsa. Jibi yau ko ba ka yake ba? Yau kaga garin ya sanyi, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Yau gari ya sanyi. Shin wa ke juya waɗannan abubuwa in ba Allah ba? Wa muka roƙa ya sassafta mana kuma ya sassafta? Allah ne. Wannan kaɗai ya isa ya ƙara sa mana imani da yadda da Allah. Wannan kaɗai irin waɗannan abubuwa, kaga abubuwa sun taso nan take ka roƙi Allah kuma Allah ya karɓa maka. Su waɗannan kaɗai sun isa su sa mu ƙara imani da Allah ko mu bi Allah. Wasahabil musakhkhari bayna samai wal ard, da gilgije wanda Allah ya sauƙaƙe shi tsakanin sama da ƙasa. Ga yanan ay al muzallal bi amrillah yasiru ila haythu sha Allah, yana tahiya inda duk Allah ya so ya tahi. Bayna samai wal ard, tsakanin sama da ƙasa.
Bila alaƙatin, ba tare da alaƙa ba, ai bila shay'in ta'allaqu bihi, ba wani abu girgijen ya rataye da shi ba, ba mai kare shi. Lai Allah ya sukura dan kai faɗo. Ku lura da wata hikima, idan girgije nan da kake ganin shi bisa ho iska yake, ba liƙe yake ga sama ba. Kamar yanzu yara sai su ɗauka girgije liƙe yake da can rihin sama, ba haka ba ne, bisa iska yake. Idan kana cikin jirgin ruwa, jirgin sama, idan aka zo inda ake ruwa ko kuma aka zo inda girgijen yake, pilot ɗin zai ce to kowa ya sa belt, mun shigo cikin gizagizai, amma za mu wuce shi da ƙafa kaza. Sanda aka kutsa cikin shi zaka ji rugugugugugugu. Idan ma akwai iska, in ba ku sannu ba zai ta ingiza ku, ingiza ku nan nan da ku. To da kun samu kun wuce shi, shikenan. Idan ana ruwa, in pilot ɗin ya shiga cikin ruwan ya wuce ruwan, sai ya zan ya wuce ruwan nan ƙasa ana ruwa, shi kuma ya wuce ruwan ya huta tahiya. Wa ke da wannan ikon ba Allah ba? Allah kaɗai ke da wannan ikon. Ina fata ana ganewa. So wannan kaɗai in ka kalle shi, da duk wanda Allah ya bashi ilimi na sanin irin waɗannan abubuwan, to ya san banda Allah ba mai iya sarrafa waɗannan abubuwa. Kuma duk wanda Allah ya sa yake da irin wannan ilimi na sanin yadda ma ruwan sama yake sauka, to haka ga bai imani ba, to wannan bai da rabo, baya da rabo. Amma kai ka san abin ya wuce control ɗin ɗan adam, ya fi ƙarfin wannan. Kuma mu lura da wani abu, duk yadda ka kai ga ilimin da sanin yadda ruwan sama yake, ba za ka iya sa a yi ruwa ba daidai wuri kaza da tsiya, sai Allah ya ga dama. An fahimta? Sai ya ga dama. Ba za ka iya sa da tsiya-tsiya a yi ruwan ba, sai dai kana iya wasu hanyoyi da wasu hikimomi da za ka bi kawai wani abin ya canza misali. Amma shi ma kuma bi iradatin lahi ne, da nihin Allah. Amma ka sa a yi ruwan kuma daidai irin adadin da kake so ka yi kaɗan wannan. Shi yasa za ku ga cewa a America suna da matuƙar ilimi na technology da sanin sciences. Sai a ce ga guguwa nan ta taso, tana ta kilomita 100 a cikin awa ɗaya, ta taho da iska da ruwa mamago, nan da awa kaza za ta iso cikin jiha kaza. Don haka ko yanzu ko cikin wannan satin an samu wannan, ko cikin wannan satin American kuma aka ce ga guguwa nan ta taho tana ɗauke da ruwa iri kaza, kuma za ta iska, ana ba 'yan jiha kaza shawara su tashi kuma su janjanye wasu abubuwa saboda asarar za ta biyo baya. Nan da na aka sanar da mutane, shaidan da suna da control, ai sai su tsaye ta daga can, sai ta tsaya can ta zudda ruwan saboda ci gaban su ko? To amma suna iyawa? Ba su iyawa. It's above their understanding. An fahimta? To shi ya sanya kenan, wato wannan kadai ya isa ya nuna mana lalle mu riƙe Allah. Abubuwan Allah ya fi ƙarfin tunaninka, ya wuce. An gane ko? Don haka ne ya ce wasu habil musakhkhari bainas sama'i wal ard, girgijen da aka sauƙaƙe shi tsakanin sama da ƙasa. Girgije ba kwance yake ƙasa ba, ba kuma can yake liƙe sama ba, yana nan tsakiya. Allah ya sauƙaƙe shi kawai sai ya ce da ya tashi za a yi ruwa wani wuri, sai a sa humidity na wurin sai ya ɗumama. Daga nan sai a umarci girgijen, sai a sa mala'ika mai kula da girgijen, sai ya riƙa yi mai tsawa ne mai bulala, ya ce je wuri kaza, tai wuri kaza, ka je ka zuda ruwa icen wajen, icen wajen, sai ka ji tara duk ƙarar abin nan ɗin shi. An fahimta? Sai kawai ka ga ruwa ya goce. Wannan wake da wannan ƙarhin yin abin? Ai sai Allah. Banda Allah ba wanda ya isa wannan. Kaga ba wani abu ake sawa ba ya tara girgijen nan kai ya faɗo. In Allah ya ga dama sai ya surmiyo, ko kuma a ruwan ka ga hadarin ya taso rigirgi, ka ɗauka ruwa ne, ashe wuta ce yake ɗauke.
Kamar yadda aka yi ma'adawa, suka ce haza aridun mumtirna, ga ruwan sama nan za a yi mamu. Sai annabin sai ya ce a'a, bal huwa mastajaltum bi, abinda kuke nema ne na azaba shine ya taho. Suka ce kai da Allah, ga girgijen nan mu abin ka ce mu azaba, ashe rihun fiha azabun alim, wani irin iska ne cikin shi akwai azaba mai raɗaɗi mai girma. Tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum kadhalika najzi al-qawmal mujrimin. Don haka annabi tsaya da aminci Allah da ya ga hadari ya taso, Aisha ta ce sai ga ya kasa zama, sai ya tashi, sai ya waje, sai ya koma, duk sai ya damu. Ta ce ya Rasulullahi, kai duk sanda mutane suka ga hadari suna farin ciki za a yi ruwa, kai kuma sai ga ka damu. Sai ya ce haba Aisha, ai abin da ke tada ma hankali ban san wani irin hadari ba ne ba, shin ruwa ne za a yi koko azaba ce ta yi? Shi yasa hankali na bai kwanciya sai na ga ruwan ya fara zabka. Ya ce haka adawa suna ta ganin ga ruwa nan za a yi, ashe ruwan wuta ne. Shi yasa ki gaban da natsuwa. Shi yasa da annabi ya ga sallallahu alaihi wasallam ya ga hadari ya taso, sai ce Allah ka sa shi zama iska ne mai amfani, ba iskan azaba ba. Addu'a yake shi. To kai ma haka ake so ka yi. Don duk yadda kake ganin kana da tsari, kana da gida mai kyau, in bala'i ya taho wallahi ba yadda ka iya, sai a ɗauke ka daga kai har gidan a watsa su can gehe ɗaya. Kwanan nan an yi wani ruwa wanda ya zo benaye suka riƙa rikitowa, sai kaga kawai ruwa ya ja su an tafi. Motoci ga suna yana ta ɗauka itace, sai ya tuntunkulo su tun daga ƙasa, sai kawai ga ruwa ya ja ya tafi da shi. Shi yasa mutane wato sai ka yi mu ta addu'a, Allah ya ba mu ruwa mai amfani mai albarka, kuma ya ba mu daidai ƙarfin mu, ba wanda zai cutar da mu ba. To duk waɗancan abubuwan da muka lissaho la ayatin, ayoyi ne masu nuni akan cikar ikon Allah, wata safihi bi qudrati, masu nuna Allah ya siffantu da ikonsa, wa iradati da kuma nihi ga shi Allah, wa ilmin da ilimi, wa hayatin da rayuwa, wa baki sifatul kamal da sauran siffofi na cika. To duka waɗancan la'ayatul liqaumi yaqilun, ayoyi ne ga mutane masu hankali. Kun gane sai aka ce masu hankali, a banda yan ƙwaya. An gane ɗan ƙwaya bai shigo ba, bai gane komai na ci. Shi sa aka ce liqaumin yaqiluna, ga masu hankali. Kun ga wannan yake nuna mana muhimmancin hankali jama'a, ba a wasa da hankali. Duk wanda ya kuskura ya wohintar da hankalin shi ya kashe kanshi. Duk wanda ya wohintar da hankalin shi ya kashe kanshi, domin baka ma sanin Allah baka da hankali, ba da za ka san Allah da wannan. An fahimta ko? Allah ya sa mu dace. Abinda makaranta daidai Allah ba mu ladarsa, wanda muka kuskure Allah shiga gafarta mana. Marasa lafiya na gida na asibiti Allah ba su lafiya, masu lafiya Allah ya tsare musu lafiyarsu. Dukkan mu Allah ka san mu, ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana su. Matsaloli ne da kullum Allah ka yi mana. Allah ka zannar da mu da iyalan mu da jihohin mu da arewacin ƙasar mu lafiya. Ka kare mu daga dukkan sharri da ƙasar mu duka baki ɗaya. Ka kare mu daga duk wani bala'i da masifa. Allah mun gode maka yadda ka sassabta mana wannan zafi. Allah ka ba mu ruwa, ka ba mu damana mai albarka. Allah ka sanya mana sanyi mai daɗi, iska mai daɗi, wanda za mu ci gaba da azumin ba tare da mun kuntata ba ya Allah. Ka ba mu lada wannan aiki da muke yi da kuma wannan azumi da muke cikin wannan wata mai albarka. Allah ka samu dace da samun rahamarka ta duniya da ta lahira duka. Allah ka sada mu da ita. Kai mana maganin makiya da na ɓoye da na fili da mutane da aljannu da na kusa da na nesa. Kare mu daga sharrin duk wani mai sharri da mutum da aljani da dabba. Ka ba mu aljanna, ka tsare mu daga azabar wuta da ta kabari. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.